نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan darasi namu na tafsirin Alkur'ani. Idan yan uwa ba mance ba, wannan shine darasi na 10 a cikin jeragiyan darussa da ke gudana a cikin wannan wata na Ramadan, shekara ta 1441, wanda ita ce shekara ta wato 2020, wanda a cikin darasi da ya gabata, darasi na 9, mun ji wuraren da ake yin bismillah. Mun ambaci guda ɗaya daga ciki, shine wurin da ake cin abinci, sai lokaci mana halinsa. To a yau insha Allah, ko a wannan lokaci insha Allah ta'ala, za mu ci gaba ne daga wuri na biyu inda ake yin bismillah, shine inda zabhi, a lokacin da za a yi yanka ana yin bismillah, ana kiran sunan Allah a lokacin da za a yi yanka. Duk abin da za a yanka wanda ya halatta a yanka shi, to za a ambaci sunan Allah a lokacin da za a yanka shi. Wannan shine zai sa ya halatta a ci wannan abu. Kamar yadda aka samu hadisi daga Rafi ibn Khadijin, Allah ta'ala ya kara masa yadda, ya ce: qultu ya Rasulallah, na ce ya ma'aikin Allah, inna nalqal aduwa gadan, gobe za mu karan bata da arna, gobe muna da yaƙi, walaisa ma'ana mudan, gashi ba mu da wasu wuƙaƙe a tattare da mu, bi ma'ana ba mu da wuƙaƙen da za mu yanka, abin da ke tare da mu ta kubba ne, kada mu yi amfani da su kenan cikin wannan aiki na nama, a wayi gari kuma sun dakushe, kuma gobe a zo aiki su kasa aiki. Don haka gobe za mu yi karan bata da kafirai, ba mu da wuƙaƙen da za mu yi aiki da su. Faƙala sallallahu alaihi wasallama, sai annabi ya ce: ma an harar dama, duk wani abin da zai iya zubar da jini, ko duk abin da ya zubar da jini, wa zakara smallahi, aka ambaci sunan Allah, fakulu, ku ci. Bi ma'ana idan da za a ɗauki wani katako mai kaifi a yanka abu, yayanku. Idan da za a ɗauki langa-langa mai kaifi a yanka, yayanku. Idan za a ɗauki reza mai kaifi a yanka, yayanku. Idan aka ɗau adda mai kaifi, duk abin da aka ɗauka mai kaifi aka yanka, jini ya zuba, a lokacin da aka yanka aka ce bismillahi, shikenan magana ta ƙare. Hadisin yana da tsayi, amma wannan shine mahallu shahid, wato wa zakara smallahi, aka ambaci sunan Allah. Ashe kaga lokacin da za a yanka, daga cikin abin da yake da mahimmanci da ake lura da shi a lokacin yanka, ana lura da faɗin bismillahi. Kamar yadda hadisin yana cikin littafin Sahihul Bukhari, hadisi na 5543, yana cikin Sahihu Muslim hadisi na 1968, ya zo cikin Sahihu Abi Dawud hadisi na 2821, ya zo cikin Sahihu Tirmidhi hadisi na 1491, ya zo cikin Sahihu Ibn Hibban hadisi na 5886, haka nan ya zo cikin Nukhabul Al-Afkar na Al'aini, wato juz'i na 13, shafi na 13. Wannan shine wuri na biyu inda ake ambatan sunan Allah. Wa fil hadisi, a cikin wannan hadisi, annahu yanbaghi Allah ya taqaddama al-muslimu bi amrin bayna yaday Allah ta'ala wa rasulihi sallallahu alaihi wa sallama. Hadisin nan yana ƙara karantar da mu cewa bai halatta musulmi ya gaban kansa ba ya aikata wani abu wato a gaban Allah ko a gaban manzon Allah, face sai ya nemi ya Allah ya ce, ya manzansa Annabi Muhammadu ya ce. Kamar yadda Allah ta'ala ya gaya mana cikin Suratul Hujurati aya ta farko cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani waɗanda kuka ba da gaskiya kuka yarda da Allah, la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi, kada ku shiga gaban Allah da wani aiki, kada ku shiga gaban annabi da wani aiki. Bi ma'ana kar ku fara wani aiki ba tare da kun tuntuɓi Allah ba, kar ku fara wani aiki ba tare da kun tuntuɓi manzan Allah ba. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, inna Allaha sami'un alim, lalle Allah mai ji ne masani. Ashe kaga da wannan aya da wancan hadisi suna karfafan juna wajen tsawata mana duk abin da za mu aikata wanda ya shafi wannan addini, akwai buƙatar mu tuntuɓi Allah mai ya faɗa akai, akwai buƙatar mu tuntuɓi manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama mai ya faɗa akai. Har yanzu an samu wani hadisi daga Anas dan Malik, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda, da yake Anas dan Malik shine hadimin manzan Allah wanda ke hidima.
Wato yaro ne da ya zauna da Annabi shekara 10 yana masa hidima, ya samu ilimi da tarbiyya da albarka da addu'o'i a wurin manzan Allah. Ɗaya ne daga cikin manyan sahabbai da Allah ya tsawaita rayuwansu, kuma ɗaya ne daga cikin 'yan aljanna. Allah ta'ala ya ƙara masa yadda. Shi yake ba mu labari cewa dhaha nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama bi kabshaini amlahaini aqranaini. Wato Annabi ya yi layya da wasu raguna guda biyu masu baƙi da fari, masu dogon ƙaho. Zabaha huma biyadihi, Annabi da ya tashi layya da hannunsa ya yanka, bai sa wani ya yanka masa ba. Wa samma wa kabbara, da kansa Annabi ya ce bismillahi, da kansa Annabi ya kabbara. Wa wada rijlahu ala sifahihima, Annabi ya sanya kafansa a wuyan ragon ya taka da kansa, ya taka wuyan, ya sa hannunsa ya yanka waɗannan raguna. Haka Annabi ya yi. To wannan hadisi menene abin da za mu koyo daga cikinsa? Mun koyi faɗinsa wa samma, Annabi ya ce bismillahi. Lokacin da Annabi zai yanka ragunan nan ya ce bismillahi, bai yanka su kawai haka nan ba, sai da ya faɗi kalma ta bismillahi. To kenan daga cikin wuraren da ake yin bismillah akwai wurin da ake yanka dabba, akwai wurin da ake yanka ana kiran bismillahi. Hadisin yana cikin Bukhari, hadisi na 5565, yana cikin Sahihu Muslim hadisi na 1966, yana cikin Sahihun Nasa'i hadisi na 4399. Har yanzu an samu hadisi daga Jundub Ibnu Abdullah, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallama yake ba mu labarin abin da ya faru a zamanin Annabi. Ya ce dhahaina ma a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama udhiyatan zata yaumin. Wata rana mun yi layya tare da manzon Allah, shi wannan yake faɗi. Wata rana mun yi layya tare da Annabi, fa idza unasun qad zabahu dhahayahum qabla salati. Sai aka samu wasu mutane sun yi gaugawa, sun riga sun yi sauri sun yanka layyarsu kafin a yi sallar idi suka yanka. Falamman sarafa, a lokacin da Annabi ya tafi, ra'ahumun nabiyyu sallallahu alaihi wasallama qad zabahu qabla salati. Sai Annabi ya ga waɗannan mutane sun riga sun yi gaggawa sun yanka kafin a yi sallah, sun riga sun yanka layya. Faƙala, sai Annabi ya ce man zabaha qabla salati falyadhbah makanaha ukhra. Wanda ya yanka kafin a yi sallah ya canja yankansa, ya sake layyarsa, ya yanka wata layya, amma wannan ba layya ba ce, nama ne. Layya ana yi ne bayan sallah, don haka falyadhbah makanaha ukhra, ya yanka wata a bayanta. Wa man kana lam yadhbah hatta sallaina, duk wanda bai yanka ba har sai da muka yi sallah, falyadhbah ala ismillahi, to shi layyarsa ta yi, yayi yankan nashi da sunan Allah. Kaga sai ya ce ala ismillahi, shine mahallu shahid. Abinda muke nema a nan, falyadhbah ala ismillahi, ya yanka akan sunan Allah. Ashe daga cikin wuraren da ake kiran sunan Allah ana bismillah akwai wurin da za a yanka, kamar yadda hadisi ya zo cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 5500 daidai. Hakanan ya zo cikin Sahihu Muslim hadisi na 1960. Hakanan ya zo cikin Sahihun Nasa'i hadisi na 1410. Ya zo cikin Sahihu Ibn Hibban hadisi na 5913. Wannan shine wuri na biyu inda ake ambaton sunan Allah ake cewa bismillahi. Wuri na uku, inda dukhulil manzil, a lokacin da mutum zai shiga gidansa, a lokacin da mutum zai shiga wani gida ko ba gidansa ba ne, zai yi bismillah. Yana daga cikin abin da sunna ta zo da shi, wato wurin da ake yin bismillah in za a shiga gida, kamar yadda hadisi ya tabbata daga Jabir dan Abdullahi, Allah ta'ala ya kara masa yadda, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce idza dakhala rajulu baitahu, idan mutum zai shiga gidansa, fa zakara Allah inda dukhulihi, a lokacin da mutum zai shiga gidansa sai ya kira sunan Allah, wa inda da'amihi, ya kira sunan Allah a lokacin da zai ci abinci, qala shaytanu, sai shaydan ya ce la mabita lakum wala asha'a, ya ku dangi na shaidanu, ba wurin kwana a nan gare ku, sannan ba abincinku a nan gidan. Wa idza dakhala, idan mutum ya shiga gidansa, falam yadhkurillaha, bai ambaci Allah ba, inda dukhulihi, lokacin da zai shiga, qala shaytanu, sai shaydan ya ce adaraktumul mabita, tabbas kun samu wurin kwana. Wa idza lam yadhkur ismallahi inda da'amihi, idan mutum bai ce bismillahi ba lokacin cin abinci, qala, sai shaydan ya ce adaraktumul asha'a, Kun samu inda za ku ci abinci. Ashe in kana son gayyato shaidan a gidanka, to ka bari kar ka bismillah, to ka gayyato shi kenan. To amma abin da annabi ya karantar da mu shine yin bismillah lokacin cin abinci da yin bismillah lokacin shiga gida. Idan mutum zai shiga gidansa ya ce bismillahi, shaidan ba zai kwana a wannan gidan ba, bare kuma shaidan ya kawo masa matsala, bare kuma shaidan ya cutar da shi. So don haka yin bismillah abu ne wanda yake da mahimmancin gaske. Allah ta'ala ya ba mu ikon tsarewa. Shi wannan hadisi yana cikin Sahihu Muslim, hadisi na 2018, yana cikin Sahihu Ibn Hibbana, hadisi na 819, yana cikin Sahihu Abi Dawud, hadisi na 3765, yana cikin Sahihu Ibn Majah, hadisi na 3149. Wannan hadisi ya zo cikin Sahihul Adabil Mufrad na al-Imam al-Bukhari, hadisi na 834. Babban malamin musulunci Imamun Nawawi a cikin Sharhin Muslim, juzi'i na 13, shafi na 199, ya ce: thumma sawabu alladhi alaihi jamahirul ulama min salafi wal khalaf. Wato abin da yake daidai, abin da mafi yawan malamai, mafi rinjayen malamai suke a kai, malamai magabata da kuma waɗanda suka zo daga baya, min al muhaddithina wal fuqaha'i wal mutakallimin, waɗanda suke malaman hadisi da malaman shari'a da ma malaman sanin magana, cewa anna hadha al haditha wa shubhahu min al ahadith al warida, lalle wannan hadisi da ire-irensa waɗanda suka zo fi akali shaidani, cewa shaidan yana cin abincinka, to fa ba wai yana ci ba ne majazi, a'a, mahamulatun ala zawahiriha, ana aiki da hadisin ne a zahirinsa. Shaidan yana cin abinci ne da gaske, ta zabga loma. Ana ganewa? Imamun Nawawi ya ce lalle loma yake da gaske, zahirin al'amari ci yake yi. Wa anna shaitana ya'kulu haqiqatan, shaidan yana cin abincin ne ci na haƙiƙa, ba wai ci na majazi ba. Idhil aqalu la yuhiluhu, domin hankali bai kore ba a ce shaidan na cin abinci. Wa shar'u lam yunkirhu, shari'a bata kore cewa shaidan baya ci ba, hankali bai kore ba, bal asbatahu, shari'a da hankali sun tabbatar da hakan zai yiwu. Fa wajaba qabulahu, ya zama wajibi ka karɓi wannan hadisi, wa atiqadahu, kuma ka kudure shi a rai. Imamu Nawawi ya ce wallahu a'lam, Allah shine mafi sani. So don haka lokacin da mutum zai shiga gida ko kuma lokacin da zai ci abinci, sai ya ce bismillahi. Wannan shine wuri na uku da ake cewa bismillahi. Sai wuri na huɗu da ake cewa bismillahi, wato inda al-khuruj min al-manzil, a lokacin da mutum zai fita daga gidansa, nan ma mutum yana cewa bismillahi. Ba kadai mutum zai saki kafa ba ne ya fito daga gida kawai ya sako kafa ya taho, a'a, ana son lokacin da mutum zai fito gidansa ya yi bismillah, kamar yadda aka samu hadisi daga Anas dan Malik, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda, yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce: man qala idza kharaja min baitihi, duk wanda ya faɗi a lokacin da zai fita a gidansa ya ce bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala haula wala quwwata illa billahi Allahumma inni a'udhu bika wala haula wala quwwata illa billahi, ko da iya nan ya tsaya, bismillahi tawakkaltu ala Allah, kaga ya kira sunan Allah ya ce bismillahi, ya ce tawakkaltu ala Allahi wala haula wala quwwata illa billahi. Idan bawa ya faɗi wannan, yuqalu lahu hudita, sai mala'iku su ce Allah ya shiryar da kai, wa kufita, Allah ya baka kariya, wa wuqita, Allah ya baka tsaro. Fa yatanaha anhu shaytan, idan shaytan ya ji wannan magana sai ya bashi guri ya kauce. Wa yaqulu shaytanun akhar, sai wani shaytan na daban ya ce a'a, ya ce kaifa laka bi rajulin hudiya wa kufiya wa wuqiya, ya za ka yi da mutumin da Allah ya shiryar da shi, Allah ya bashi kariya, Allah ya bashi tsaro, ba yadda za ka iya da shi. Hadisin yana cikin Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 822. Imam Al-Albani ya fitar da wannan hadisi cikin Al-Kalimu Tayyib, hadisi na 57. Har yanzu yana cikin Takhriju Mishkatil Masabih, hadisi na 2377. Isnadi ne da ya zo akan sharaɗi na Imam Bukhari da Muslim. Don haka yan uwa, mu duba wannan hadisi da kyau. Ba zai gagari bawa ba idan zai fita gida ya buɗe bakinsa ya ce bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala haula wala quwwata illa billah. Idan mutum ya faɗi haka, ya shiga cikin kariyar Ubangiji. Allah muke roƙo ya ba mu ikon kiyayewa, ya ba mu ikon tsarewa, ya ba mu ikon shiga cikin kariyarsa. Wannan shine wuri na huɗu da ake bismillah. Sai wuri na biyar, indal wudu'i, Lokacin da za a yi alwala, nan ma ana yin bismillah. Kamar yadda aka samu hadisi na Abi Huraira, Allah ta'ala ya kara masa yadda, yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce: la wudu'a liman lam yadhkur ismallahi alaihi. Ba alwala ga wanda bai ambaci sunan Allah ba, bi ma'ana ladar alwalarsa yana tauyewa saboda bai ce bismillahi ba. Ashe kaga ana so lokacin da bawa zai yi alwala sai ya ce bismillahi, kuma ba wani a zuciya ake faɗa ba, zahiri zaka ce bismillahi, bi ma'ana za ka yi alwalan nan da sunan wa? Da sunan Allah. Hadisin Imam Albani ya fitar da shi a cikin Sahihu Targhib wa Tarhib, hadisi na 203, wato hadisi ne hasanul ligairihi. So don haka yana daga cikin wurare da ake yin bismillah. Wuri na biyar shine wurin da za a yi alwala za a ce bismillahi. Wuri na shida da ake yin bismillah shine inda jima', a lokacin da bawa zai aikata jima'i, wato zai kusanci iyalinsa, a wannan lokaci ana so mutum ya yi bismillah. Kamar yadda aka samu hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ta'ala ya kara masa yadda, ya ce: lau anna ahadakum idza arada an ya'tiya ahlahu, idan ɗayanku na so ya zo wa iyalinsa ya ce bismillahi. Kaga sai kawo ya ce me? Bismillahi. Wannan jima'i za a yi shi ne da sunan Allah, ba wai baragada ba ne ko barkate, a'a, bismillahi Allahumma jannibna shaitan, har dai zuwa ƙarshe. Hadisin na cikin Bukhari, hadisi na 7396, yana cikin Sahihu Muslim, yana cikin Sahihu Abi Dawud afwan, hadisi na 2161, yana cikin Sahihu Tirmidhi, hadisi na 1092, yana cikin Sahihul Jami' Sagir, hadisi na 5241. To sai wannan shine wuri na shida inda ake ambatan sunan Allah. Sai daga cikin wuraren da ake ambatan sunan Allah ake cewa bismillahi, akwai wuri na bakwai wanda shine inda wada'il mayyiti fil qabr, a lokacin da ake sa mamaci a cikin kabari. Da yawan mutane, inda kai ma'abocin zuwa makabarta ne, za ka ga da an ɗauki gawa za a sa a kabari, za ka ji mutane sun ce Allahu akbar, wasu kuma su ce la ilaha illallah, wato kalmar shahada ma ba iya sosai ba saboda rashin mai da hankali akan addini. Wasu su ce Allahu akbar, wasu su ce la ilaha illallah, wani ma Allahu akbar kabira, wani ma ya ce la ilaha illallah Muhammada Rasulullah. Irin dai wannan kalmomin zaka ji da yawa. Tambaya shine, haka Allah ya ce ka ce? A'a. Haka annabi ya ce ka ce? A'a. Ya manzan Allah ya ce ka ce? Koko shi annabi bai taba shigar da mamaci kabari ba? Ya taba yi. Annabi bai taba yin jana'iza ba? Ya taba yi. Kuma an ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kyakkyawan abun koyi yana nan ga wannan annabi naku, annabi Muhammadu. Kenan duk wanda yake so ya addini ya yi koyi da annabi, sai annabi ya yi muke koya. Ba wai mutum ya ce ina annabi ya hana ba, wannan ɗan rinto ne, ɗan bida'a, wai ina annabi ya hana. Annabi ba hana hana ya zo ba, abin da ya zo ya karantar da mu addini. Idan muna kan wani abin da ba daidai ba ne sai ya hana mu, idan muna kan daidai sai ya tabbatar da mu, waɗanda ba ma kansu sai ya karantar da mu kamar irin wannan daga cikin abin da ya yi kenan. So da haka idan aka zo sa mamaci a kabari, an samu hadisi daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yadda, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce: idza wada'tum mautakum fil qabri, a wata riwaya fil lahadi, idan kuka sa mamacinku ko lokacin da za ku sa mamaci a kabari ko kuma cikin lahadu. Mun dai san kabari kala biyu ne, akwai lahadu akwai shakku. Lahadu shine wanda ake yin rami a bangon gabas, galiban sai a makala gawa a nan. Shakku kuma shine wanda ake tsaga tsakiyar kabarin a saka mutum. To yake cewa idan kuka zo za ku sanya mamacinku a cikin kabari, faƙulu, sai ku ce bismillahi. Kaga bismillah ta me ta fito, bismillahir rahmanir rahim, a'a, bismillahi wa ala millati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine koyarwar manzon Allah, bismillahi wa ala millati rasulillah, da sunan Allah kuma za mu yi wannan aiki ne akan koyarwar annabi. Ku ce bismillahi wa ala millati rasulillahi. Mahallu shahid shine daga cikin wuraren da ake bismillah, hada wuraren da aka ɗauki gawa daga makara zuwa ɗakinta na kwanciya, wato kabarinta kenan. So don haka sai ku ce bismillahi wa ala millati rasulillahi. Duk da Akwai riwayoyi da suka zo da bismillahi wa ala sunnati rasulillahi. To dai wannan hadisi yana cikin Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 3110. Yana cikin Sahihu Abi Dawud, hadisi na 3213. Al-Ishbili ya fitar da wannan hadisi cikin Al-Ahkamus Sugura, hadisi na 340. Hakanan Imam Al-Albani ya fitar da wannan hadisi cikin Ahkamul Jana'iz, hadisi na 192, wanda ya ce sahihun ne ala sharɗin shaikhaini. Sannan hadisin ya zo cikin Sahihu Ibn Majah, hadisi na 1270. Sannan ya zo cikin Musnadu na Imamu Ahmad, hadisi na 8000, wato juzu'i na 8, shafi na 238. Yan uwa, wannan shine wuri na bakwai daga cikin wuraren da ake bismillah lokacin da za a sa mamaci a kabarinsa, ɗakinsa na kwanciya, ana cewa bismillahi wa ala millati rasulillah. Wuri na takwas shine inda rukubi dabba, a lokacin da zaka hau dabba, don lokacin su raƙumi ake hawa, ko a hau kan saniya, ko a hau kan doki, ko a hau kan jaki, ko dai a hau kan wata dabba daga cikin dabbobin da ake hawa. A yanzu kuma muna hawa mota, muna hawa jirgi, muna hawa keke, muna hawa mashin da abubuwa irin na zamani wanda Allah Ta'ala ya kawo a zamaninmu. To a lokacin da zaka hau abun hawa za ka yi bismillah, yana daga cikin wuraren da ake bismillah. Kamar yadda aka samu hadisi daga jikan manzon Allah Alhassan dan Husaini dan Aliyu dan Abi Talib, yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce, wato amanu ummati min al daga cikin abin da ke zama wa al'umma ta aminci daga halaka, daga nitsewa a cikin ruwa, idza rakibul fulka, idan sun hau jirgin ruwa, an yaqulu bismil malaki, bismi al-malikin Rahman, bismil malikin Rahman, da sunan Allah mamallaki mai rahama. Har ya kawo a riwaya cewa annabi yana karanta wannan aya, bismillahi majareha wa mursaha inna rabbi lagafurur rahim, yana karanta wa ma qadarullaha haqqa qadarihi zuwa ƙarshen aya. To sai dai wannan hadisi da aka kawo aka kafa hujja da wannan gaba ta bakwai cewa wajen hawan dabba annabi yana yin bismillah, hadisin ya zo cikin Fathul Qadir na Imamu Shaukani, juzu'i na 2, shafi na 700, hadisi ne da'ifi wanda bai inganta ba daga annabi. Imamu Albani cikin Silsilatu Da'ifa, hadisi na 200 da, wato hadisi na 2932, a Silsilatu Da'ifa hadisi na 2932, Imam Albani ya ce hadisi ne maudu'i. Idan aka ce hadisi maudu'i ne, ana nufin huwal kadhibul mukhtaliqu ala rasulillah, wata ƙarya ce da aka ƙirƙira da rana tsaka aka jingina wa annabi. So don haka wannan hadisi bai tabbata ba. To sai mu je gaba ta tara, wato wurin da ake yin bismillah, wuri na tara, inda luqu'i min dabba, a lokacin da mutum ya ga zai faɗo daga kan doki ko daga kan jirgin ruwa ko daga kan mashin ko mota ko abin hawa, to zai yi bismillah ne. Domin an samu daga Usamata Ibnu Umairin Alhudhali, wato an rajulin, shi kuma ya kawo daga wani mutum, abin ya faru da mutumin ne, bai so ya kawo sunan shi ba ko ba ambaci sunan shi ba, yake cewa kuntu radifan nabi sallallahu alaihi wasallam, kuntu radifan nabi sallallahu alaihi wasallam, na kasance ina goye a bayan dabba, wato annabi ya goya ni a bayan dabba. Fa afarar dabbatuhu, sai dabbar annabi ta yi tuntuɓe. Annabi yana kan dabba, yana kan abin hawa, sai wannan dabba ta yi tuntuɓe, ta tafi kamar za ta faɗi. Faƙultu, ni da aka goya sai na ce ta isa shaidanu, tir da shaidan, shaidan ne yasa dabban nan ta yi tuntuɓe, don haka tir da shaidan. Faƙala, sai annabi ya ce la ta ƙulta isa shaidanu, kar ka ƙara cewa shaidan ya taɓe, a'a, fa innaka idza qulta zalika, idan ka faɗi haka ka zagi shaidan, ta'azama, shaidan zai samu girma, yana kumburi, yana jin daɗi, hatta ya kuna mithlal baiti, har ya zama kaman girman gida, zai ji daɗi cewa shi babba ne, har ma ya dame mu, har muna cewa Allah ya taɓar da shi koko ya taɓe. Kar ka ce haka. Me za ka ce? Wa ya ƙulu, shaidan zai riƙa cewa wato bi kuwati, da ƙarfi na ne wannan dabba ta kusa faɗuwa. Walakin kul, sai annabi ya koya mai abin da zai ce dan nan gaba, ya ce idan dabba ta yi tuntuɓe za ta faɗi, ka ce bismillahi. Me za ka ce? Bismillahi. Ko kai ne ka yi tuntuɓe, ka ce bismillahi, ba shehu ba, Shehu yana can kabarinsa yana ta kansa. To kaji, ba wanda ya san matsayin shehu sai Allah. Babu wani mutum da zaka zo faɗuwa ka faɗi sunan shi. Wani ya ce Usman, wani ya ce Dan Fodiyo, wani ya ce kaza, duk shirka ne da Allah, ba daidai ba ne. Idan ka zo faɗuwa Allah ake kira. Idan dabba ce tuntube, manzo Allah ya ce ka ce bismillahi, fa innaka in qulta zalika, idan ka ce bismillahi tasagara, shedan zai zama dan ƙarami, dan mijiji, zai zama dan mitsili, hatta ya kuna mithla dhubab, har sai ya koma kamar kuda. Ashe kenan buɗe bakinka ka yaba wa shedan, ka ce ma ta isa shedan, wato kamar kana yaba mishi ne, yayi ƙoƙarin da ya kusa kada dabba. Nan gaba kar ka ce haka. Idan dabba ta yi tuntuɓe za ta faɗi, ka ga mashin ɗinka zai faɗi ko kekenka, sai ka ce bismillahi. Wannan hadisi ne da ya zo cikin Sahihu Abi Dawud, hadisi na 4982. Hadisin yana cikin Alkalimu Ɗayyib na Imamul Albani, wato hadisi na 2300, hadisi na 238 da isnadi ingantacce. Alwadi ya fitar da wannan hadisi cikin As-Sahihul Musnad, hadisi na 1504. Sannan ya zo cikin Sahihun Nasa'i, cikin Al-Kubra, a Sunan Al-Kubra na Imamun Nasa'i, hadisi na 10,314. Hadisi ne na Usama ibn Umairin Al-Hudhali, wanda shine mahaifi a wajen wato Abul Mulaih, wanda hadisi ne malamai suka ce mursal, wallahu alam. Wannan shine gaba wato ta tara inda ake kiran sunan Allah, ake yin bismillah. Sai gaba ta 10, wato inda ta'allumi wal marad, a lokacin da mutum yake jin zafi, a lokacin da wani ciwo ya dame ka, nan ma za ka kira sunan Allah. Mun karanta hadisi a baya, hadisin Nafi'u ibn Jubairin na Uthman ibn al-As al-Thaqafi, wanda ya kai kara wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya kai koke cewa yana jin wani ɓangare na jikinsa yana ciwo, ko mun karanta wannan. Annabi ya ce za a yadaka alal ladhi ta'allama min jasadika, ka dora hannunka inda ke maka ciwon nan, wa qul, ka ce bismillahi, bismillahi, bismillahi har sau uku. Sannan ka faɗa sau bakwai, a'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhiru, ka faɗa sau bakwai. Bayani ya gabata a baya. Hadisin yana cikin Sahihu Muslim, hadisi na 2202, yana cikin Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 2967, yana cikin Sahihul Jami' Sagir, hadisi na 3893. Wannan ɗaya ne daga cikin wurare da ake faɗin bismillahi, wuri na 10. To saboda yanayin yadda lokaci yake hararanmu, insha Allahu ‘yan uwa za mu aje a nan. Idan Allah ta'ala ya kai mu karatu na 11, za mu ɗora ne akan gaba ta wuri na 11 inda ake yin bismillah, wato inda ya tabbata a sunna ana yin bismillah don gudanar da wani aiki. Kafin wannan lokaci, insha Allahu ta'ala, ina yi mana fatan alkhairi, ina cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.